ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
Allah ya ce walaƙad arsalna Nuhan, haƙiƙa wallahi mun aiki annabi Nuhu, ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Da ya je wajen mutanensa, inni lakum nazirun mubin, ya ce ni mai gargaɗi ne, kuma a bayyane nake yin gargaɗin, in public, wato a bayyane nake yin gargaɗin. To yanzu kafin nan a can gaba zan tambaya, wane ne aka aiki, wadda su ƙabilu ne aka aiki annabi Nuhu? Annabi Ismail an aike shi da ƙabilu, wato zuwa ga Jurhamawa. Annabi Isa ɗan na Maryamu ila Bani Isra'ila. Annabi Musa an aike shi zuwa ga Bani Isra'ila, ko ba haka ba? To bari mu je kaɗan, za mu yi tambaya. To da ya zo an aike shi shekara 950, dubu babu hamsin ko, yana wa'azi. Amma in ji malaman tafsiri suka ce ya samu mata 40, maza 40 waɗanda suka yi imani a cikin jirgin ruwan sannan. Wasu suka ce a'a, mata 80 ne, maza 80. Wasu suka ce a'a, maza ne da mata, mata 40, maza 40. To in aka haɗa shi ne an samu 80. Kuma shi ne ya ɗauke su a cikin wannan jirgin ruwa daga wannan wanda suka haye suka je suka tsaya a Jodi, wastawala alal Judi. Judin yana wato kudu da Toki. Toki wannan mai ƙasa Istanbul. A wannan zamaninmu na Najeriya ba mu san wani zamani wanda za su ji karatu ba. Shugaban ƙasan a yanzu Erdogan shine shugaban ƙasan a lokacin. Kuma wannan Istanbul a wurin daular Usmaniya suka kafa daula. Kun gane, fadan wato khalifa ko kuma fadan daula na musulunci a wurin yake. Ni na je har wurin ziyara, na je kashe kwarkwatan ido ko na ga waɗansu abubuwa da yawa wanda aka nuna shi na tarihi. Idan kina ma mijinki kirki, babu laifi mijinki ya ɗauke ki ku tafi ku je honeymoon, wato a sha iska na soyayya. Allah ya muku albarka.
آمين.
Kuna bakin ciki da kanku, Allah ya mini albarka.
آمين.
Allah ya muku albarka masu sauraro.
آمين.
To shine sai Allah ya ce me?
ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
To da annabi Nuhu ya zo yana wa'azi shekara 900 wato da hamsin ɗin nan, abin da yake gaya ma mutanensa yana ce musu Allah ta'budu illallah, kada ku bauta wa kowa illallah. Kaga ga mutane a gabansa, ta'ul muqaddam ne, yana maganan da mutane a gabansu, yana ce musu Allah ta'budu illallah, kar ku bauta wa kowa. Haka kuma al'umman annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, kar ku bauta wa dodanni, kar ku bi camfi, domin mutanen annabi Nuhu su ne masu yawan camfi a zamaninsa.
صلى الله عليه وسلم.
Kun gane ko? Ku al'umman manzan Allah, kar ku dinga yin camfi. Idan ba ku da evidence to prove, ba ku da hujja takamaime a addini, ba ku da hujja a hadisi, ba ku da hujja a diplomasiya, ba ku da hujja a doka ta ƙasanku, kar ku faɗi magana da molonka. In za ka faɗi magana, ka faɗa in a magana akan addini kake yi, to ka kawo hujjanka a Alƙur'ani ko a hadisi ko a littattafan tarihi ko a littattafan fuqaha. Ina fata an gane. Idan a zamanance kake magana, ka kawo hujjanka, ka kawo shi a ainihin ko kundin tsarinku na ƙasanku, tunda diplomasiya dole ne ka bi ƙa'idodi na ƙasa da kake ciki, kuma dole ne ka yi wato yadda ƙasa take so, domin ba za ka kawo wani abu wanda zai kawo tashin tashina, wanda za ka tada hankalin mutane.